المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. To a ta ƙoƙari dai, mutane suna ta yawo, masu neman madafin iko suna ta yawo, kowa yana ƙoƙari ya za a yi a zaɓe shi, ya za a yi ya kai gaci, ya za a yi ya yi ƙoƙari ya ga ya cimma burinsa, ya za a yi ya ga ya kada abokin hamayya. To amma da yawa da gaske suna tunanin, ai ba sa yin tunanin yaya za su yi haɗuwarsu da Allah idan sun karya alkawari, idan sun yi zalunci, idan sun yi ƙarya. Amma kowa yawo yake waye nuna shi mutumin kirki ne. Suna gurin malamai, suna gurin almajirai, suna wajen masu hudubobin juma'a, suna gurin masu wa'azi, suna gidajen tajirai, suna gidajen sarakuna, suna gidajen manyan mutane. Kowa zai taho da tawagarsa cewa shi ɗin nan fa mutumin kirki ne, yana buƙata a zaɓe shi. Amma bai buƙatar zaɓin Allah. Wanda duk ka zaunar da shi kace to a yi addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, sai ka ji ɗan barandansa ya ce, algata malam, kai mana addu'a kawai ya samu, in ya ci Allah ya gyara. Duk wanda za ka yi wa addu'a, ba kowa zai yadda ba cewa Allah ya zaɓa mar abin da ya fi alkhairi. Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka ne yake halittar abin da ya so, kuma duk wani abu Allah ne yake zaɓi. Wallahi akwai abin da za ka shiga Allah ya hana ka, kai ta fushi, kai ta fushi, wallahi sai an je ƙarshe sai ka ce, a wani eh, ashe gara da Allah bai bani abin nan ba. Wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu antum la ta'lamuna. Ina ba 'yan siyasa shawara, 'yan uwa, amma masallata, wanda duk zai yi siyasa, kowace iri za ka yi, kai nafila raka'a biyu, kai istihara, ka ba Allah zaɓi. In ka yi nafila raka'a biyu, ka ɗaga hannu, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha siyasa da zan tsaya, gwamna, sanata, shugaban ƙasa, kansila, ɗan majalisa, wane ne, khairul li fi dini wa duniyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri, faqaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu ya Allah anna hadha al-amr da nake so in tsaya, shugaban ƙasa, gwamna, mataimaki, sanata, mataimakin gwamna, kaza da kaza da kaza, sharrun li fi dini wa duniyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri, fasarifuhu anni wa sarifni anhu wa qadari li khairu haythu sumar li bi laka lamar sha qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. In kayi wannan, yadda annabi yake koyawa sahabbai karatun Alqur'ani, haka yake gaya musu duk abin da za su yi, su yi istihara. Idan babu alkhairi, za ka ji Allah ya ɗauke ma san abin, ko Allah ya kawo maka wani wanda ka yadda da shi, ka amince mar, ya ce ne ina ba da shawara kar ka yi abin nan, ina ba da shawara kar ka yi, sai ka ji maganarsa sai ka fasa. Ƙarshe sai ka ga alherin. Kuma lokacin da kake kai addu'ar da zuciyarka tana rawa, idan akwai alheri sai ka ji kawai Allah ya ƙarfafa zuciyarka, Kana so ka yi, sai kuma Allah ya baka mataimaka. Yan uwa, yana da muhimmanci yan uwa da za su tsaya takarkari na siyasa da kuma waɗanda suke cikin siyasar a yanzu, yan uwa da suka tsaya ko suke neman tsayawa da kuma waɗanda suka tsaya sai za su tsaya nan gaba suna neman a zaɓe su, to su yi addu'a. Amma ga saƙo daga fadar Allah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haƙiƙa Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa. In ka yi adalci ka sani, idan baka yi adalci ba ka sani. Wal ihsan, da kyautatawa, ka kyautata tsakanin mu'amalarka da 'yan uwa. Wanda ya zaɓe ka ɗin nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba yahude ne ko ba maguje, ka kyautata mara don ya jefa ma ƙuri'a. Wa ita izil qurba, kana da 'yan uwa, 'yan uwan nan naka na jini ko na nasaba. Akwai wanka uba ɗaya, ƙani uba ɗaya, wanka uwa ɗaya, wanka uba ɗaya, ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, wanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko tsakanin babanka da babansa ko babanka da babarsa. To su ma wannan a kyautata musu, amma kada ka ɗauko abin da bai dace ba ka ba su don kana son su, kada ka yi. Wayan ha an alfahasha'i, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana alfasha wal munkar, da abin ƙi. Da yawa kuna zage-zage a cewa ne yayi alfasha, ko ya faɗi wata bakar magana ta batsa, ko ya zagi mahaifinka, kai ma ka zagi mahaifinsa, duk kun zagi iyayenku. Kuma annabi ya ambaci laifin babban zunubi, babban zunubi, haka annabi ya ambace shi. Wal bagai, Allah ya hana zalunci. Kar ka zalunci yan uwanka, kar ka zalunci wanda ya zaɓe ka. Ya izukum la'allakum tadhakkaruna, Allah yana gargaɗa ku ko kwa wa'azantu ku ba da gaskiya. Ga na biyu, wa aufi bil ahdi, wa aufi bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alƙawarin Allah. Alƙawari tsakaninka da Allah, akwai tsakaninka da bayin Allah. Ka cika alƙawari tsakaninka da Allah, za ka bauta mar, ba za ka bauta wa kowa ba sai shi. In kana neman taimako wajensa, in kana neman gafara wajensa. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku warware alƙawari. Ka riga kai alƙawarin za ka kyautar tsakaninka da Allah, kada ka warware. Wannan kenan suratul Nahl. Akwai kuma cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku yi magana mai kyau, mai daɗi, kuma ta gaskiya. Ku kyautata maganar. Yusli lakum a'malakum, Allah zai gyara al'amuranku. Wa yaghfir lakum, Allah zai muku gafara. Ko taro ka je na siyasa, ka yi magana mai kyau, banda zagi, banda bakar magana. Kar ka kira sunan uwar wani ko uban wani, ka zagar ko ka yi marhabaici. Ba wannan ce siyasa ba. Shugabanci bai buƙatar wannan. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku laifukanku. To wa man Allah, Wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzansa Annabi Muhammadu, faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabauta mai albarka babba. Na gan ku da yawa nan kuna ta sha'awar mulki. Ka san dama idan ka ga yara sun taho suna ƙetare titi a guje, mai mota bai tsaya ba, a daidai da sahu bai tsaya ba, mai babur bai tsaya ba, to makarantar islamiyya ce. Idan ka ga makaranta an sa ɗan sanda ko wani ma'aikaci mai uniform da tuta a hannunsa ya tsaya, idan yara za su ƙetare ya ɗaga tuta, dole kowa ya tsaya, to makarantar duniya ce. Wata kuma na yadda ana surkawa da lahira. Idan ka ga makaranta yaro ya zo yanzu, bayan minti 10 wani ya zo, bayan rabin awa wani ya zo, awa ɗaya wani ya zo, an kusa tashi wani ya zo, to ta Allah da annabi ce. Idan kaga iyayen yara suna gudu da yayansu za su kai makaranta, suna gudun latti, to fa zai kai kwamishina ne nan gaba, ko gwamna nan gaba, ko famanin sakatare nan gaba, ko ambassador nan gaba, ko dokta ko profesa nan gaba. Za ga ana ta gudu da mota. Wata makarantar idan an yi lattin minti 2, ko a yi matara ko ka koma da ɗanka gida. Waccan da ake zuwa da latti, idan Laraba ya yi ₦50 ne ko 100, ko a tam ₦500. Wannan ₦200,000 ne za a biya, saboda ɗanka zai iya turanci kamar ya fito daga Ingila, ɗanka zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Wannan kuwa sai dai ya yi sallar gawa da limanci, ya ɗaura aure. Ba ma ba addinin Musulunci a mahimmanci. Kullum zuciyarmu abin da take nuna mana, idan na yi kaza zan zama kaza. A'a, ka bar Allah da ya yi ka, shi ya san yadda za ka zama kaza. Tun kana ciki Allah ya rubuta ma arzikinka da ajalinka, ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna, duk Allah ya rubuta maka wannan. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kyautata makarantunmu na addinin Musulunci. Wallahi shi za a tambaye ka a kabari. Wallahi ba mai tambayar ka mulkinka a kabari, abinda za a tambaye ka Annabi Muhammadu. Wallahi in baka san shi ba, ka zo duniya a banza, ka fita a wofi. Wallahi in baka san Annabi ba, ka zo duniya a banza kuma ka fita a wofi. Allah kiyaye mu. A daure yan uwa, kuma duk karatun da za a yi a dinga yin sa don Allah, a riƙa yin karatu don Allah, a dinga yin ibada don Allah. To ga wani sako daga fadar Allah, masu sha'awar yin mulki da wanda yake so ya zama abokin mai mulki. Duk lokacin da ka zama abokin mai mulki, in har zai maka alkhairin da za ka ji daɗi, to wajibi kai kuma ka gaya masa abin da zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba. Ka nuna masa Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan ba haka ba, to ba zaman gaskiya kuke yi ba. A cikin Suratul Luqman, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ku ji tsoron Ubangijinku. Wa khashaw yawman, ku ji tsoron wata rana, ɗan wuni ne ɗan kaɗan. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin. Irin wannan kwanan na lahira shekara 1000 ne. Akwai kuma 50,000 sana, shekara 50,000. Wa zakurhum bi ayyamillah, ayyamin rabbi ne. Wani shaki ma wai haina cewa ai mu ko wuta ta shiga sai mun yi jemage. Bai santa ba ne, bai santa ba, shaki ne kawai, bai santa ba.
Kar ka yi fatan haka. Nawa aka ɗau gawa aka wuce da ita? Allah ya cikin Janar Sani Abacha, ya masa gafara. Lokacin da za a sa shi a kabari, ga Janar Babangida, ga Janar Abdulsalami, ga Janar Magashi, ga janar, ga sunan dai janarorin nan duka, nake cewa ku zo ku sa shi a kabari da kanku. Jiya GCON, Commander in Chief of the Armed Forces of Federal Republic of Nigeria, sama da ƙasa da ruwa duk shine ubansu. Allah ya cire masa ran ɗazu, gashi a bakin kabari babu kakin. Duk wannan abin wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ana kama shi, Muhammadu ɗansa ya gangaro, ga Janar Abdulsalami, ga Janar Magashi, ga Janar Babangida, ga Janar Buhari, ga Janar wani, ga Janar wani. Aka kama Janar Abacha aka sa shi a kabari, aka yi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A jiya da shekarun jiya in ya tsaya ƙara za a yi duk a bushe, a kame a gaishe shi. Har yanzu ban sami irin Abacha ba. A ban samu ba. Na ban samu ba. Ban samu ba. Ba zan yi ƙarya ba. Duk waɗannan da na faɗi sunansu ina tare da su har yanzu. Ka san akwai yadda, akwai shakuwa. Akwai yadda, akwai shakuwa. Ka shaku da mutum, mutum ya nuna cewa kai ɗan uwansa ne, yana zaune da matarsa da 'ya'yansa, ka zo ka leƙo ka koma, ce zo kai ma family ne, zauna. Ai yadda ce. Allah ya ji kan Abacha, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa don albarka Annabi Muhammad. To irin wannan duk makaranta ce. Ni na yi kallo, na rabu da Janar Murtala ranar Laraba. Na shiga jirgin ƙasa, zan shiga jirgin ƙasa gobe Alhamis zan je Makurdi. Na je na same shi a gida sallar da ni da Alhaji Namadi da wannan Alhaji Salisu na sayan nagari, gidan magajin garin Kano, Alhaji Salisu, tare yake da Janar Murtala kowane lokaci. Na shiga muka yi sallar asar, na ce ma zan tafi Makurdi gobe. Sai ce sai ka dawo. Na ce a ba zuwa ne ka mun addu'a ba, mu lalleka. Na shiga na karɓa, ashe alheri na da shi na ƙarshe Murtala. Na sauka a Makurdi da daddare a jirgin ƙasa ranar Alhamis. Gari ya waye, abokina Alhaji Balambawa a Makurdi yana nan da ransa, Allah ya ba shi lafiya. Mun fito ranga bawu nan hanyar Enugu, nan hanyar Boko, sai muka shiga wata makaranta, sai wata yarinya ta taho a guje ran Juma'a tana cewa an kashe mutumin Allah ranar Allah, an kashe mutumin Allah ranar Allah. Sai muka ce lafiya, an kashe Murtala? Na ce a ƙarya ne, ashe ko an kashe shi. Na ga wannan, na yi kallo, sai na ido na yana juya min. Shekaran jiya muna tare. Yar'Adua, Allah ya gafarta masa, mai girma Kwankwaso ya ɗauke mu, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauke mu mu 17, ya kai mu gurin Yar'Adua, mu je mu kai ma ziyara. Yar'Adua ya fito ya zauna, duk ya kalle mu, ga Karibullah, ga ni, ga Daurawa, ga Abba Koki, ga Malam Usman Makwarari, ga Halifa Ismail, Allah ya gafarta masa, ya gafarta mana gaba ɗaya. Ga sunan muna da yawa. Ya ce, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun da na zo nan gidan ba wanda ya taɓa kawo min malamai daga gari irin Kano banda irinka. Malamai, ina muku godiya. Malamai, na gode muku. Idin ga maimaitawa, ice kuma daga yau, don Allah ku taimake ni, duk wata 3 ku zo ku gani, duk wata 3 ku zo ku gani. Kar ku bari in sauka in koma gida ba ku zuwa wurina. A cikin abin da na gaya masa, na ce ranka ya daɗe, an ce ka ɗan yi fushi da taimakon alhazai.
Allah ranka dai, ina ba da shawara, ba dukkanin alhazan ba ne wanda bai da kirki, mafi yawa sun fi kirki, kaɗan ne suke ɓata gurin. Sai ɗauko takarda da biro. Shine tabbacin in kana tare da mai mulki, kai masa magana, duk abin da kake yana ji, an kaga ya ɗau biro ya haka, to magana tana da ƙarfi a wurinsa. Sai ya rubutu. Bayan mun fito shine su malam Bakogi suke cewa, "Malam Jada, ai mun ji daɗin wannan kalma da kai wallahi ka, amma dai amma ka ce muke alhazai, ka ai kaza, ka ai kaza." To ai na tuna ne da Janar Sani Abacha, zamanin da yake da rai, kujerar alhazai karama naira 45,000 ce. 45,000. Babbar kujera naira 50,000 da wani abu. Zamanin Janar Buhari, lokacin da yake soja, kujerar alhazai naira dubu ta kai 40,000 ba. Zamanin Shagari, kujerar alhazai, ƙarfi dariya, naira 500. Kudin guzurin alhazai naira 1,000. Wannan 500 kuɗin tikiti da motar Madina da Jidda da Makka da hema ta Mina da Arfa. Naira 1,000 shine kuɗin guziri, za a baka jaka 5 har da fan 20. Yanzu 1,500,000. Sannan dalar nan a zamanin Abacha nawa aka ba alhazai? A zamanin ko naira 80 ne? 80 ne, naira 80. Wannan dala yau nawa ce? Na 500 da nawa? Da 90. Sannan Abacha ya ce da ɗan Kabo, "Jarma, an ban labari mutane suna yawan sa kayan gwanjo, ka ba su kilo 100 man," abinda ba taɓa yi ba a duniya. Ko first class ka hau jirgin sama a duniya, kilo 30 za a baka, ya yi nisa 45 zuwa 50, kai kwastoma ne. Sai ce, "Ɗan Kabo, ka ba da kilo 100, na hannu ka ba da 20." Allah ya ji hajiya. Ya ce, "Ranka dai, amin, an gama." Ɗan Kabo na so ka ce Allah ya ji kan babarsa tun bata mutu ba. ‘Yan uwa musulmi, amma kaga ba a yaban mutum sai baya nan. Wani kuma baya nan ɗin ma an bai da baya ko kuma bai da gata, sai ma a watsar da shi. Kujera naira 40,000, naira 50,000, babbar kujera 50, kilo 100, na hannu 20. To jiyan nan za ta dawo kuwa? Sai dai wani ikon Allah. A sai dai wani ikon Allah. To amma kuma tana nan jiya tun daga yau. To irin wanda yan uwa mai ta ƙoƙari, duk wanda ya zo a zamaninsa ka yi ƙoƙari. A wane ne ya sa bitar alhazai? Janar Buhari. Shi ya ce anya ma bana za a je aikin haji? Sai hankalin mutane ya tashi. Lokacin yana sojansa, har yanzu ma sojan ne. Ai janar baya ritaya, ko ya bari sunansa janar. Sai ya ce abin da za a yi, duk wanda za shi Maka a jarraba shi, ya san farillan alwala, ya san sunnonin alwala, ya san musaban alwala, ya san farillan sallah, a jarraba shi. Da ni aka fara shirya wannan, ina saurayin mai wa'azi, Buhari na saurayin soja. Kar ka kalle ni ka ɗauka wai jiya nake zare, kana kallo na da kyau. Ya aiko nan Kano, da yake nan ne babbar headquarter, da ni da Wazirin Ɗan Batta, Alhaji Wada Waziri Ibrahim, mu ne aka sa muka fara screening a nan sakatariya ɗin Fage.
Wanda zai je aikin hajji a lokacin, ta wajen me yake zuwa? Sai ya zo ya zauna, ka yi farillan alwala guda nawa ne? Akwai wata mata da ta zo a nan, na ɗan ji tausayi, na lallashi Wada Waziri Ibrahim, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, hakimin Makoda, kwanan nan ya bai daɗe da rasuwa ba, Allah ya masa gafara. Wada Waziri Ibrahim ce, ke farillan alwala guda nawa ne? Ta ce, haba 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 ɗana, ai farillan alwala ai ba su da yawa, ai a wanke nan, a wanke nan. Abinda ake magana sai an zo shafa gashi, ka ce sha'aratu sha'ar gashi na sallame ka gaban shiga wuta. Kuma abin mamaki, sha'arin sunan gashi ne, amma wai shafa ruwa akan ma akwai addu'a sa, sha'aratu sha'ar gashi na sallame ka gaban shiga wuta. Wada Waziri ya ɗau sigari bisa baki buga, ce mata jani, mata jani, ba za ta ba. Na ce a mu bi ta a hankali. Ta ce, yaro, karatun kake wa dariya? Eh, to a wannan lokacin Janar Buhari shine ya kago yin bitar alhazai. Kaga wannan alherin yana bin sa. Shi ne aka ɗauka kowace jiha sai ka faɗi farallan alwala, sunonin alwala, kuma ka karanta Fatiha. To ana aka dinga gwagwagwa, alhamdulillahi rabbi da alamin arama na arshini, maliki yau madini idina siratal lazina siratal ka inna. To haka aka yi. To kowa da irin yanayinsa da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana. Amma ina maimaitawa, ina maimaita mana, duk wanda zai mulki, ka bar wani alkhairi kafin me, ka bar wani alkhairi. Ya ayyuhal ladzina taqaw, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawman. Ga sako nan zuwa ga duk wanda yake sha'awar ya mulki ko shugabanci. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoron wani wuni ko rana, la yajzi walidin an waladihi wa la mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Inda ga ɗa yana tsaye ba zai wa ubansa komai ba, ga uba yana tsaye ba zai wa ɗansa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun. Alƙawarin Allah wallahi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada mai rudi ya ruɗe ku, kada mai rudi ya ruɗe ku, kada in mai rudi ya kuka bari ya ruɗe ku, to za ku shiga uku. A irin wannan aikin haji, abin sha'awa, na zo nan an bani kujera ta wa'azi. Da aka ban kujera ta wa'azi, wani bawan Allah ya zo, na fi shiga ta gaskiya, amma ni na san kuma ya fi ni. Ni na fi shiga ta domin ana yi da ni, shi ko, amma ni na san ya fi ni. Sai na ce ba zo kawo hotunanka. Sai kawo hotunan. To baka zuwa sama gaba ɗaya, sai ka koma gefe. Mai ake ba so na cewa na zo, kaga wannan kujera ta ce na bashi, kar ka gaya kowa, tunda kai ne mai yin fasfo ɗin, kai ma ka duba Allah, in yi maka addu'a Allah zai karɓa. Kar ka gaya kowa sai biza ta fito sannan a gan shi. Da na bayar, sai Malam Isa Waziri ya ce min, sai ya ce, Tijani, ban ga sunanka ba a cikin masu wa'azi. Sai na ce, ai wani ya kore ni, an ce ba za a je da ni ba. Ina zaune da safe sai na shiru ranar Juma'a, sai na ce bari in je Lagos. Na je zan hau jirgi, fan 7:10 ne kwakware kuwa. Akwai MD Hassan da yake tare da ɗan Kabo, Allah ya ji kansa ya masa gafara, Allah ya ji kan sarkin yaƙin ɗan Kabo, MD Hassan, Allah ya fi mar. Ina zuwa sai ya ce, za a je wa'azi ne? Sai na ce man zan tafi wa'azi Lagos. Sai ya ce, to a baka tikiti kyauta.
Sai na ce to wannan fitowar da na yi akwai alheri. Sai na wuce barikin Dodan, Janar Babangida shine shugaban ƙasa. Sai na wuce masallaci kai tsaye, na je na zauna sahun gaba. Yana fitowa ya zo sallah, sai ya gani, sai ce, "Ah, maraba." Ya zauna aka yi sallah, sai ce mu ce mu je cikin gida. Sai muka je cikin gida. Allah mai iko, mun shiga, sai ga Janar Abacha yana birgediya janar ya fito, shi kuma daga Ibadan ya zo wajen mai gidansa. Sai ya ce, "Ah, sha nake ka tafi." Sai na ce, "A ai ban tafi ba." Sai baban gida ya ce, "Ah, ba za ka tafi ba?" Na ce, "Ranka da kujera ta gaskiya na ba wani bawan Allah ya fi ni gata." Sai ya ce, "Ah, to in haka ne Janar Gado Nasko shine Amirul Hajji, zan haɗa ka da shi yanzu. Ga Janar Daku, ga Ndatsu Umar gwamnan Kwara, ga Daku gwamnan Kano, ga Abdulmumin Aminu gwamnan Borno. Na haɗa ka da su, samari ne yan uwanka, suna hannunka." Na ce, "O asa rabbuna an yi budalana khairan minha." Na ba da kujera guda ɗaya, na zo na samu wa'iza ra'aita samma ra'aita. Sai aka ce in je kuma in taho da ɗan rakiya, in taho kuma da ɗan rakiya. A'a, sai na ɗauko fasfo aljihuna. Sai Janar Babangida ce, "A wannan fage aka yi min." Sai ce da Janar Abacha, ce, "Wannan shiryawa aka yi." Sai ce, "Wallahi ranka yadda ni maganin malam ne a nan na taho." Sai ce, "A ba fage aka yi min ba." Ya ce, "Ba fage aka yi." Ci to abinda za a rubuta a jikin fasfo ba Tijjani Ƙarabi, Tijjani ɗan Inna, sunan kakata. Wai ya rama kenan. Ya min abuwar kwanci irin na dariya, aka rubuta Tijjani ɗan Inna a jikin fasfo ɗina. To Allah mai iko, duk na gaya mutane ne kowa da irin yadda yake. Malam, waɗanda suka hana ni in je aikin hajji ta Kano, suka hana ni kujera ta wa'azi, suka hana ni komai, sai ga ni ga gwamnoni muna tafiya tare da janarori. Aka haɗa da wani Yarima Bola Ajibola, shine ministan shari'a na ƙasa gaba ɗaya. Duk ina gaya muku ne, duk abin da ka ga Allah bai baka ba, ka yi haƙuri. In dai ka yi addu'a sai ka ga canji. Muna Mina, wanda ya hana ni kujerar ya zo zai gaya da gwamnoni. Ina ɗaga labule, wani ya matsa, wace, "Kai, waye wannan?" Sai shi alga ta malam da Allah a gaya masa a ce ni ne. Wai kuma ni yake tambaya masa iso. La ilaha illallah. Haba malam. To duka malam a daure a dinga haƙuri in Allah ya hana ka abu. Wannan karatun mun sha wahala fa, mun sha wahala. Gara dinga gaya muku, kar ku dinga ɗauka kawai zuwa aka yi filin yan bayan shekara 30 yanzu da takwas a nan, 38 yanzu a nan. Malam Isa Rabi nan ya zo ya zauna ya buɗe karatun da Nafi'u Isa Rabi'u da Shehu Rabi'u, Allah ya ji kansa, da Musa Gwadabe nan, Allah ya ji kan, Allah ya kara masa lafiya, da Malam Ɗan Ringin, Allah ya ji kansa, da sauran malamai da yawa sun rasu, Allah ya gafarta musu. Ga yadda karatu ya zama. To kowa duk abin da mutum ya yi na alkhairi faɗa mar. Saboda haka dan na ga wani ɗan gigi, wani mai ɗan mulki, wani mai ɗan mulki mulki haka yana wani nan, daga wani ya hau kan kujera ya zauna, malamai suna zaman tahiya a ƙasa. Na ce kai, yana kan kujera yana kaɗa gafa yana wasa da waya, malamai sun zauna sun yi zaman tahiya, wai addu'a za a yi. Ai shi ya kamata ya fi sauka ƙasa in dan Allah za a yi. Shi ya kamata ya fi sauka ƙasa ya ƙare wa Allah sun kui da kai. Kuma malaman kuma ku ƙara wa Allah sun kuyar da kai, amma yana sama ina kaɗa kafa yana wasa da waya, kuma kuna ta addu'a. Ba a wasa da Allah kai kaji. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Wallahi Allah baya son mai ƙetare iyaka. I ƙasa Allah ya ɗaga ka, tafi sama Allah ya bugo ka. Karka yadda.
Suka sake min wata bitar kullum. Kuma almajirai yan wana, almajirai yan uwana, kuma ina tare da su, kuma muna kallon kallo. Shekara da ta zo a bace ce kar ka sake bi ta Kano, ka zo haɗa ka da Lami dan Adamawa da gwamnoni da sarakuna. Shekara ta biyu ce ka zo haɗa ka da Shehun Borno. Shekara ta uku ce ka zo haɗa ka da Sarkin Bauchi. Shekara ta huɗu ce ka zo haɗa ka da Sarkin Katsina. Na shiga wannan tawaga, ni ake sha'awa. Da ni nake dan lafiya, dan bani ya kujera ma in je in yi wa'azi, sai zama kuma ni nake rabo. Wannan ina gaya muku, wa amma bi ni'imati rabbika, wallahi ba alfahari ba ne, a'a, godiya ne ga Allah, godiya ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ke mana sutura. To Allah ya ce ku yi tsoron rana wadda ɗa ba zai wa ubansa komai ba, uba ba zai wa ɗansa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada duniya ta ruɗe ku. Wallahi gurannakum billahi garu, kar mai ruɗe ya ruɗe ku. Inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin alƙiyama yana gurin Allah. Duk malamin da ya ce maka ya san a lokacin kiyama, ƙarya yake. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaisa, ba wanda ya san lokacin saukar ruwa. Ko masu cewa za a yi ruwa ƙarfe kaza, wannan ƙyale su kawai. Allah ne yake aikinsa, ba su ne mataimakan Allah ba. In ya ga dama sai ya ƙi. Wa yunazzilul ghaisa, Allah yana saukar da girgije. Wai Allah ma fil arhami, Allah ya san abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu gadan, wallahi rai bata san me za ta yi gobe ba. Yanzu ka samu da za ka yi gobe? Sai dai ka ce dai za ni kasuwa, za ni kaza, amma baka san goben in ta yi kana gurin. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bai san a ina zai mutu ba, a garinku ko a wani gari. Inna Allah alimun khabirun, Allah Tabaraka wa ta'ala cikakken masani ne, mai ba mutane labarin duk abin da suka yi. Wata rana yanzu an wuce ma, yanzu ana kabari da kiyaman ma ta tsaya, dan wuta ma yana wuta, dan aljanna aljanna. To ai haƙuri, ina ba masu wa'azi shawara. Allah baya shawara da ku. Mai wa'azi ya tirge, yana fushi, yana bakar magana ga ɗan uwansa mai sabo. Kan ɗan uwanka yana sabo, karɓi da shi, kai mara addu'a Allah shirye shi. Kar ka nuna kai ne na Allah, sauran mutane ba na Allah ba ne. Kar ka nuna kai ne na Allah, sauran mutane ba na Allah ba ne. Mun sha wahalar tafiya wajen karatun nan. Nan muke hawa mota da nan da aka yi ƙofar Nasarawa, wannan dogon gini, me ya sunansa, No Swiss ko gidan Ado Bayero, a nan muke hawa mota ai. A nan muke hawa mota Lagos kwana 3. Yanzu ya hau jirgi awa 1. Kwana 3 kana tafiya kana kiran Allah. In an yi wani kwana ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ta mutu ku tsaya a daji. Eh, ku kwana inda kuke so, inda ba kwa so. Akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa, Alhaji Umar Yaro Funtuwa. Alhaji Umar Yaro Funtuwa mashahurin tajiri ne a Katsina State. Alhaji Umar Yaro Funtuwa, idan zan tafi Lega ta wajensa nake bi. Kun san abin da yake kai ni Funtuwa? Kar ku min dariya. ₦20 kuɗin full tank. ₦20. ₦20 shine kuɗin cika tankin mota. Ina da munawaki, ina da munawaki ko bai zo ba? Ayya, bai zo ba. Da shi muka yi wata tafiya da mai ɗaki na. Zan yi tafiya, sai mahaifiyata ta ba ni kuɗi, ta ce ga wannan kuɗin ka so min sarƙoƙi da ake sayarwa a cikin garin Legas. Sai ta ce riƙe kuɗin, zan siya miki. Sai ta zaga daga baya, ɗa da uwa, sai ta ba Adamu, sai ta ce ungo, riƙe a gurinka, in bai samu kuɗin ba sai ka bashi ya siya mun.
Zuwa Funtuwa zan karɓi kuɗin mai. Alhaji Umar Yaro baya nan, ya taho Kano. Ba wajen wanda zan ce yaban 20 ɗin. Muka kama hanya, kan mu je Kwanta Gora taya ta fashe. Muka ɗaura safiya. Muna hanya bai ya zo rizab. Na tsaya wajen masu motoci, sai na ga wani ana ce masa Lawan. Ce, "Lawan, a taimake mu da ko jarka ɗaya, garwa guda." Sai ce, "Mal, ina zuwa?" Nace zan Lagos. Sai kawo jarka guda, sai ya bani. Mun je Kwanta Gora, sai ta yaɗe ta fashe. Bi kenan. Daga ni sai Adamu, nan yake zama, yau ne ban gan shi ba. Daga ni sai Adamu sai mai ɗaki na wadda ta rasu ɗin nan kwanan nan. Sai na ce, "To, abin da za a yi, bari mu sai biredi." Akwai wata gada da ake sha, gada Mahaukaciya. Mu sai biredi. Alhaji, ka tana gada ko gada Mahaukaciya? Akwai gada ta Mahaukaciya kafin a je Ilori. Sai muka sai biredi da niyya za mu bata in mun je. To, da muka zo Kwanta Gora, akwai gidan wani sayan nagari a ofishin mahaifin gwamnan nan na Gombe na yanzu, Yahaya Abubakar. Yahaya Abubakar, wannan gwamnan ne yanzu na Gombe, mahaifinsa Alhaji Yahaya Umaru. To, ya buɗe wani kanti a gurin, ana sai da tayoyi. Sai muka karɓi taya aro, za mu ba da kuɗin in mun je Lagos. Naira 33 macilin, naira 33 aka ba mu. Yau muna cikin tafiya, akwai motar Madugu na Bakon Waya, wata bus da aka sa sabuwa. Yan Kano suna alfahari da motar Madugu na Bakon Waya. Sun wuce mu a hanya, mun daga musu hannu, mun daga juna hannu, muna tafiya kawai sai muka ji mu a gada. Mota ta rabi tana cikin gada, rabi tana sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mota Madugu ta zo ta tsaya, duk yan birni suka fito. Aka tsaya, aka buɗe, aka ce in fito ta baya. Na fito ta baya, uwar gidana ta fito ta baya, shi ma Adamu wannan gidan ke zama gajiya ne bai zo ba, shi ma ya fito ta baya. Uwar gidana ta falla a guji daji. Na ce, "Ka mota." Aka zo aka ɗaga mana mota, aka ɗora mana ita tsakiya. Wani ya zo ya buɗe kan mota, ya ce ai batir ne ya cire. Aka sa mana batir, aka yi kick, mota ta tashi. "Malam, za ka iya tuka?" Na ce, "Kware kuwa." "Za ka iya?" Na ce, "Wallahi kware zan iya." Muka shiga mota, aka biyo mu a baya sai Ilori. Lokacin mahaifin shugaban AP, mahaifin uwar gidan shugaban APC din da na yanzu, Sanata Abdullahi Adamu, shine gwamnan Kwara, alkali. Sai na ce mu doshi gidan gwamnati. Muka je, ba a buɗe mana ba. Muka kwana a waje, da safe muka wanke jikinmu sai Lagos. To yan uwa, ba haka kawai fa karatun nan ya zama haka ba, an fa wahala. Kar ga an zo an tura hula gaban goshi. Abin da ya rage mana kawai nan gaba, in danna hula ba lankwasa, in samo katon rawani in maka. An gane da kyau? A huda min garwashin wuta daga nan ina dan dora kafata ina karatu, ba ku sani ba. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wataƙila irin wannan tarihi na da daɗi. Na ga akwai ‘ya'yana ne ga sunan a zaune, kar su gani haka su ɗauka cewa malam fa ba dama ne. A'a, sai da aka wahala, sai da aka wahala, aka wahala, aka wahala. Allah kai mana sutura don albarka manzo Allah. Mun ga masoya da yawa, mun ga maƙiya, mun ga mahassada, amma addu'ar iyaye ta karɓe mu. A addu'ar iyaye ta karɓe mu. Allah ya ji kansu, ya musu gafara. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. To a ji tsoro ya kuma ya jama'a, musamman masu son su yi mulki. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Rana fa tana zuwa, me kai jiya Allah zai tambaye ka. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna.
Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama irin waɗanda suke mantawa da Allah, Allah kuma ya mantar da ke kanka. Ulaika humul fasiquna. In ka manta da Allah, ka rabu da Allah, ka zama fasiki. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizuna. Da ɗan aljanna da ɗan wuta ba sa zama daidai. Allah ya ce amma 'yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ai haƙuri jama'a, rayuwa ce. Kun ga da aikin haji bare da bariya ba kowa a jikin Ka'aba sai mala'iku. An hana kowa ma zuwa kusa da ita. Har yanzu ma ba a yi dawo a shafa. Haka kawai wani ya kago cewa akwai corona. Wai Ka'aba ce za ta wanke ni ko ni zan wanke Ka'aba? Ka'aba ce za ta wanke mu ko mu za mu wanke Ka'aba? Ina tambaye ku. Wai sai a Ka'aba wai feshi, wai feshi ake mata na me? Corona a Ka'aba, fadar mala'iku. Duk mala'ikan da zai zo duniya sai ya nemi izini gurin Allah. Allah, ina neman izini, in na gama abin da ka aike ni zan kewaye Ka'aba. Amma sai da take ba mai kewayawa. Ba wai Allah ke tsoro ba, a corona. Maza Allah ya ce a daidai sau, a haɗa kafaɗa. Aka turo duk duniya, duk inda wani masallaci ke a duniya, kada haɗa sahu, a raba sahu, kada haɗa kafaɗa, a raba yan yatsu tsakaninka da yan uwanka da nisa. Kuma dama Annabi ya ce kar ku bar kafa, shedan zai shigo. To sai aka kiro shedanu. Kun ga abin ya fara wucewa yanzu. Da nan wajen duk a sunkume muke, kowa da shi da kaya ta shawa a cin, sai ga mutane sun watse, wai corona za ta taso. Ta Allah ya fi mana, Allah ya mana gafara. Ina gaya mana lokacin da aka yi wannan abin da mai sunansa ne, bitar alhazai gari da Wada Waziri, Allah ya ji kansa ya masa gafara. Mun yi kallo kuma wallahi mutane a dalilin wannan sun shiga makaranta. In kun lura yanzu ma da ake bitar alhazai, wannan bita da ake ta alhazai yanzu ai tana taimakon alhazai da yawa. Akwai alhazan da yawa ba san yanayin aikin hajjin ba. To wancan wannan yayi nasa, wannan yayi nasa, kowa ya riga yayi nasa. Allah ya mana gafara don albarka Annabi. Dama Janar Murtala, kar ma a yi magana a kansa. A nan a zamaninsa ne mutum 150,000 ya je aikin haji. 150,000. Duk duniya so take daga Janar Murtala. Duk shugabannin duniya so suke su ga Janar Murtala. Murtala, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba fara karatun ma shi. Eh, na san yau zai ce eh magori, eh magorin ne.
بسم الله.
Wasa kanka da kanka, na wasa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان
يختصمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ƙur'ani kullum yana ba da labari, yana wa'azi. Jiya an yi magana akan Balkisu, sarauniyar Saba'u, tsakaninta da shi Annabi Suleiman. Ita tana Yaman, Annabi Suleiman alaihi salam yana Palestine. Duk tafiya ce a jirgin sama, yan mintuna ne ake yi, amma ba su san juna ba. Shi yasa kar kana malami an kira ka malam kuma ka amsa malam ka ce ka san komai. A'a, ka ɗan san wani abu. An gane? Ina nake gani yanzu wannan fitilar? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ina so nake kallo can, gas can, ga motoci guda biyu nan ko ga fara can. To iya hangen idona. To.
Akwai kuma in fitilar ta yi gaba, akwai hangen wani, akwai kuma hangen wani. Akwai farin wata a nan waje ko jama'a? Ya? An gan shi ya zama ƙato 15 sati 2 da ya wuce. Ka gan shi? Ka gan shi haka? Allahu akbar. To karatu haka yake. Wa fawqa kulli dhi ilmu, inda duk ka sami mai karatu akwai wanda ya fi shi karatu. Ga dai Balkisu ba ta san Annabi Sulaimanu na mulki ba, kuma duniya Allah ya bashi. Shi ma bai san Balkisu tana mulki ba. Ga shi na dogo tafiya, tafiyar wata 1 awa 6, amma Allah da ikonsa bai taɓa wucewa ta garin ba, balle ya san Balkisu. Ƙarshe me ya faru? Alhuda-huda ne, wannan tsuntsun shi ne kawo masa labarinta, a dalilinsa kuma ta musulunta. Allahu akbar. To kaga ta miƙa wuya, ta sallama, ta ba da gaskiya da Annabi Suleiman. To malamai da yawa sun yi bayanin cewa ya aure ta, waɗansu kuma sun ce a'a, bai aure ta ba. To tun da dai ƙur'ani nan ya tsaya, kuma mu tsaya haka. In sun yi auren shi kenan, in ba su yi ba ma shi kenan. Sai Allah ce wala qad arsalna ila samuda, bayan wannan na aika samudawa dan uwansu Annabi Salihu, akhahum salihan, Annabi Salihu bawan Allah nagari. Me ya ce? An ibudullah, ku bauta wa Allah. Fa izahum fariqani yaktasimuna, sai gashi sun rarrabu, waɗansu sun yi imani, waɗansu sun kafirce ba su yi imani ba. Me ya ce masu?
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم
turhamun. Sai suka ce in annabi ne kai Allah ya aiko ka, to ka sauka mana da azaba. Kaga wawaye, maimakon ma su ce ka sauka mana da wata rahama mu gani mu ji daɗi, suka ce ka sauka mana da azaba. Ƙara sai ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, cikin nutsuwa da ladabi da kwantar da kai, ba irin wa'azin yanzu ba a dinga faɗar bakar magana ga mutane, ana kafirta su, ana wofinta su, ana sheganta su. A'a, shi mai wa'azi likita ne, har likita ma zai wa yaro dubara. Ai mai wa'azi ma wanda bai sani ba almajirinka ne, ba ganin yara ba sa son magani mai ɗaci, sai likita ya yi dabara, sai ya yi mai ɗan zaƙi-zaƙi, maganin yana ciki. In yaro yana ƙi, yana kuka, yana ƙi, da an sa mar a nan, in ya ɗan yi haka ya ɗau harshensa ya ji ɗan zaƙi-zaƙi, sai ya saki jikinsa, sai a ɗura mar. Da an ɗura sai maganin ya aiki. Ta kai mai wa'azi likita ne. Akwai ma gyamban da za ka sa mar aidim ya ji kamar ka sa masa wuta, amma kafin a jima ya warke. To kullum mai wa'azi su ake dinga tausasawa. Annabi Salihu ya ce ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, bai ce kai mutanen banza, a'a, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al-hasanati, me yasa kuke neman azaba kafin rahama? Laula tastaghfiruna Allah, me yasa ba za ku roki Allah ya muku gafara ba? La'allakum turhamuna, ko Allah ya ji kanku ya kai ku gidan aljanna. Ai wanda ya gaya maka wannan kalma yana ƙaunarka. Na'am.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم
tuftanun. Kale kale ce, kalu suka ce ɗayyar na bika wa biman ma'aka. Salihu, tun da ka zo kana mana wa'azin nan aka daina ruwan sama, kai dai shu'umi ne. Kaji annabin Allah, wai shu'umi ne. Ɗayyar na bika, da kai da wanda suka yi imani da kai kun zame mana annoba. Ƙala, sai Annabi Salihu ya ce ɗa'ir kume inda Allah, Shi'umin ayyukanku yana nan gare ku, Allah ne zai nuna muku sharrin aƙibar al'amuranku. Bal antum qaumun tuftanun, ku dai mutane ne waɗanda shaiɗan ya muku wasu wasi ya ja ku zuwa ga halaka. To a cikin mutane a garin, kowane gari baya rasa shaidanin gari, 'yan iskan gari, 'yan gajaliyar gari, 'yan tashar gari, 'yan ɗaukar amaryar gari, 'yan wane ne, 'yan suka sara, 'yan wane ne na gari. To a garin Annabi Salihu akwai shekiye guda tara, sun fi kowa iya shege a garin, tunda kaga Allah ya ambace su. Me ya ce?
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Lasadiqun. Wa kana fil Madinati tis'atu rahadin, akwai shakiyan gari su tara, yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa, barna da suke iri-iri bayan saba wa Allah, guma da bautar wani Allah ba Allah ba, da karya gaskiya da ƙin gaskiya da ɗaurewa ƙarya gindi. Wala yuslihuna, ba sa gyara. Sai suka yi shawara, suka yi mitin, Annabi Salihu ya dame su. Ƙalu, suka ce, ta ƙasamu billahi, ku yi rantsuwa da Allah, dan bayyitannahu wa ahlahu. Salihu ɗin nan abin da za mu yi, mu yi dabarar kashe Salihu saboda ya dame mu. Sun mali na ƙula na liwalihi, sannan idan gari ya waye mu zo cikin masu jajen mutuwarsa, ma shahidina mahalika ahalihi, mu ba musamman yadda aka yi mutu ba, wa inna da sadiquna, mu gaskiya muke yi. Wani ya kai dai sai suka sa hannu su tara cewa aje duk yadda za a je a kashe Annabi Salihu. To wa
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا
yash'urun. Wa makaru makaran, sun yi dabara ta hallakar da Annabi Salihu alaihi salamu. Allah ya ce wa makarna makara, mu kuma muka saka musu. Da yawa malamai sukan ba da irin waɗannan laƙunƙuna, wasu suna ƙaryatawa, amma shi wanda ya ɗauki Alƙur'ani zai mar komai zai maka. Karka ce wai annabi bai, yanzu kamar rubutun sha, kamar laya. Ku bi malamai na asali, ku bi su. Ai rubutun sha ayar Alƙur'ani ce, ayar Alƙur'ani shi ma, ita ma laya ai aya ce ta Alƙur'ani. Ayar da ba a, layar da ba a so, laya mai najisa da tsatsube-tsatsube ko kashi ko a yi mata fitsari ko a tono mamaci da rai, a tono mamaci a yanke wani ba a jikinsa a sa a cikin laya ko guru a yi wani abu. Amma sunan Allah ba a taɓa yin shirku da sunan Allah ba, ba a shirku da sunan Allah. Alƙur'ani wani nazil min alƙur'ani ma huwa shifa'un. A rubuta ayatul kursiyu, a rubuta qul huwa, falaki, nasi, a sha ka ce wai an sha gawayi. To a rubuta man a wanke a sa a fitsari, ba za ka yadda ba. A rubuta ayar a sa a fitsari, a wai annabi bai yi ba, annabi ya sha, annabi bai sha rubutu ba. To annabi ya yi allura da aka soka maka aka danna ta shiga, to me yasa ka yi? Ba magani ba ce? Kamso da kake sha, kamso da kake sha, a ƙa'idarsa ko bismillah ba a yi.
Ka sha kawai, bayan kwana 3 in baka ji daɗi ba, tambayi likita. Ka sha kamso shi da rubutun shan kuma ya zama abin nan, har wani gwalangwaso ake yi. Layar da kake sawa da sunan Allah ka rataya, ba laya ba, gashin Annabi Muhammad. Khalid bin Walidu, zakin Allah, gashin Annabi ne guda ɗaya a cikin rawaninsa, inda diya doshi rundunar kafare sai ya karya ta. Yana tsanantuwa da albarkar gashin manzon Allah. In manzon Allah zai yi aski fa, wanzamin annabi, taruwa sahabbai suke gaba ɗaya ana raba sumar Annabi. Akwai ta a Masar, na je Istanbul na ga sumar a ƙasar Turki a cikin kwalaba. Nan Halifa Kadiriya ma tun mahaifin yana da rai ba inda bai je da su ma sun gani irin wannan kayan tarihi. To ita laya me laifinta? Na rubuta Ayatul Kursiyu rataya, ka ce shirku, ka kira da mushriki. A to wanda ya sa hoton lema a nan da wanda ya sa hoton tsintsiya, ya kuka shiru? Wanda ya sa hoton lema a nan, hoton ba dan PDP ba ne? Ba alamarsa ba ce ta abin da yake ƙauna kuma yake so. Wanda ya sa hoton tsintsiya fa, shi ma alamar siyasarsa, wanda yake so kuma wanda yake ƙauna, ko ba haka ba ne ne? To shikenan, dan na ɗauki laya mai sunan Allah ni kuma na sa ina alfahari da ita, yaya? Yanzu wanda ya sa hoton lema ya kuma rataye hoton leman, sai doshi inda hoton masu tsintsiya suke, ai ya je tonon faɗa, ko ba haka ba ne jama'a? To ai ni idan na ɗauki laya na rubuta Ayatul Kursiyu, kar ka ce min wai Annabi bai yi ba. Annabi ya fi ƙarfin laya. Ai Annabi ya fi ƙarfin laya, ai shine layar da ka doshe shi, ka doshe Allah. Kullun isibana wa man yatawakkal ala Allah. Amr bin al-Asi, ku duba Jami'ar Usul li Ahadith at-Taj li Ahadith Rasul. Ai Annabi yana, suka ce Annabi yana sanar da su ayoyi na tsari, a'udhu bi kalimatillahi tammati har zuwa ƙarshe. Abdullahi dan Amr bin al-As ya ce muna koya ma 'ya'yanmu wannan addu'a, wanda zai iya karantawa, wanda ba zai iya karantawa ba muna rubuta masa murataya mar auya. Wanda ba zai iya karantawa ba muna rubutawa murataya mar auya don neman tsari, saboda neman tsari da sunan Allah babu shirku, amma neman tsari da tsatsube tsatsube shine mai shirku. Ɓangare da yawa iyayenmu sun ba mu rubutu da zuma, nan da yawa kun sha rubutu da zuma, su ma masu kan wannan duk sun sha zuma da rubutun, ba wanda bai sha ba, kuma ya yi mana aiki. To ya kamata yan uwa a dinga nutsuwa da Allah, a dinga zuwa gurin malamai na zauri. Ba komai aka yi baka ce shirku, mushriki, shirku, mushriki, kafiri. A'a, kai mutum kalmar kafirci fa kai wannan sai fa alƙali. A'a, sai an kai ka kotu, alƙali ya tabbatar cewa abin nan da kake yi ka yadda kafirci ne. Ka ce an ta mana, ai ni ban yadda kafirci ba ne, ni addini nake yi. Kaga magana ta ƙare, ba ka magana kafirci. A na yadda ba shi da kyau amma na yi. To alƙali sai ya hukunci. Amma dan kana wa'azi, a'a, kai wa'azi naka ne, Allah shine mai shirya. Kai likita mai magani ne, Allah shine mai warkarwa. Allah ke mana gafara. To shine waɗannan shakiyai guda tara suka ce milin tsuwa wa makaru wa makar ko suka yi makirci wa makarna makarar, muka yi musu sakamako makirci. Da sojojin Najeriya hularsu da yaƙi yayi yaƙi zamanin yaƙin Biyafara, me aka dinga rubutawa? Nasarin minallahi. Da suka dinga sa wannan, Gaba ɗaya Allah ya ba da nasara. Nasarar min Allah har yanzu ina tsammanin ma akwai ta a jikin hudar soja. An cire ta mu muke abin ba sakacin mu ba ne ya kawo wannan naira. Wani ya zo ya ce wai ta musulmi ce, a cire rubutun Arabiya. Ko kun manta ne? Ai makirci ne. Fada ba aka dinga yi sosai. Wani na kuma baki lallai a cire wannan Arabiya, naira ba ta musulmai ba ce. Haka aka yi ta. Ban sani bai yanzu akwai ne ciki? A an cire yi lokaci da aka cire. Wai dan mai za a rubuta sunan irin sunan Qur'ani a jikin naira? To sakaci ne, a sakaci ne. Ko hajjin da suke zuwa ana cewa sun je haji, wallahi baya cikin Bible. Kishi ne da mu. A tambaye su wanda bai je ba, wanda ya je mai ladansa ba zai gaya ma ba, wanda bai je ba mai zanubinsa ba zai gaya ma ba. Kishi ne da mu, mu ne muka lalata kanmu har suka rena mu. Da ba haka suke ba, da ba haka suke ba. Ina maimaita mana wannan. Yaushe da wanda ba musulmi ba zai tsaya ma ya gaya mai rawani ko mai carbi bakan magana? Suna nan kafin suna zuwa suna labewa duk suna jin abin da muke faɗa. Kai mu muka rena kanmu wallahi malam. Wa makaru makara wa makarna makara hum la yash'uruna. Allah ce mu sakamakon makirci. Fanzur me?
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Ajma'in. Mu Allah ce fanzuwa fanzur, Allah yana gaya wa annabi Muhammad, Muhammad dubi kaifa kana aqibatu makarihim, ƙarshen makircin da suke yi wa Annabi Salihu. Sun nemi su je su kashe shi. A ai kan ga an yi wa annabi Muhammadu ma. Aka haɗu cewa in dare yayi a shiga gidan annabi, a tafi da takobuna a zare, ƙabilu duk su haɗu, ƙabila daban-daban, bugu ɗaya a maka akan manzon Allah, a dagargaza namansa, shikenan an gama. In gari ya waye a nemi kuɗin diya a biya. Malaika Jibril alaihi salam ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya maka izini ka fita ka bar garin. Annabi ya kira sayyidina Dan Abi Talib, ya ce zo kwanta kan shimfiɗa ta. Annabi ya fito, sun taru ƙofa gidan annabi. Allah sai ya sauka musu da bacci, duk suka yi bacci. Annabi ya fito ya gansu, ba dan annabi rahama ba ne duk sai ya kashe su, sun zo ne dan su kashe shi. Ya dinga ɗiba ƙasa yana yasinul qur'anul Hakim innaka laminal mursalina, har zuwa waje alna min bayna aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa gashenahu babu la yabsuruna. Sai ya zuba maka aka, wai yana gaya maka ya wuce, ya fita. Kuma da wa suka fita? Da sayyidina Abubakar. Waye kawo wa annabi guziri da kayan tafiya? Asma'u yar uwar Sayyida Aisha. Da wa annabi ya fita? Da sayyidina Abubakar. Da wa suka shiga kogo? Da sayyidina Abubakar. Kai mai zagin Abubakar kana ina suka fita suka tafi Madina? Wani ya zo ya haɗa kana zaginsa, kana ina? Kana ina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kuma abu mamaki, inda suka je suka shiga kogon, Allah ya bagarar da su gaba ɗaya. Suna kallon nan, suna kallon nan, suna kallon nan. Sai da Abubakar ya Rasulullahi, za fa su gamu. Ya ce ina, inna Allah ma'ana. Ba Allah ya ce ba za su gamu ba. Da wani ya duba kafarsa da ya gansu, da za ka ji ɗan ƙaiƙayi ka duba kafar kara sai ka gansu ga sa kogon. Amma Allah ya ƙirda su sun da kai ƙasa. Liqadi Allahu amran kana mafa'ula. To kama hanya suka yi hanyar Madina. To fanzur, Allah ya ce dubi, an yi wa Annabi Salihu irin wannan, kai ma an yi maka. Wata rana lokacin da shi ke Makka suka yi abin nan alkawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ce a yi rubutu. Wannan shine abin da aka yi rubutu Tsakanin Annabi Muhammadu suka ce a'a, ba mu yadda ba, sai dai Muhammadu dan Abdullahi. Da mun san annabi, da mun yadda annabi ne, kai ma rigima da kai. Annabi ya ce Aliyu, share share Rasulullahi. Ya ce ka ya Rasulullahi, ba a saba maka, amma in share Rasulullahi dan saboda waɗannan. Manzala sai ce kawo, sai share, sai ce rubuta dan Muhammadu dan Abdullahi. Sai ce Aliyu, ya ce labbaika ya Rasulullahi. Ya ce wata rana kai ma za ka game da irin wannan. Ce ya Rasulullahi, eh, annabi basirin bisirul gaibi qabla kiyanihi, tun abin bai zo ba. Ai da waɗanda suke cewa annabi bai san gaibu ba, a'a, gaibin an gaya mar, kai ne baka sani ba, shi ya san gaibin. To ranar da rigima ta kauci, ta kaure a tsakanin gida da gida, masallata, ya zama amirul mumini na khalifa amirul mumini, suka ce a sai dai ka rubuta Ali dan Abi Talibi, ba mu yadda ka rubuta, mun yadda kai amirul mumini ne ko halifa annabi ne kai, ai ba za mu yi rigima da kai ba, ka rubuta Ali bin Abi Talib. Sai da sai dariya, sai ya ce ashhadu annaka ya rasulullah, annaka rasulullah, annabi ya gaya min wannan abin zai faru yau, gashi na gani. Wancan da aka ce a rubuta Muhammad dan Abdullahi, annabi ya ce za a gaba da irin wannan wata rana kai ma. Yau sai gashi Sayyidina Aliyu ana rigima a gida, suka ce ba mu yadda kai amirul mu'minin ba ne, sai dai ka rubuta Ali dan Abi Talibi. Sai ya ce ashhadu anna rasulullahi kaza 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 kaza. To kullum ai magana gaibu ba an kai annabi wani guri ba ne inda Allah bai kai shi ba. A'a, ya yi huɗu ba, hadisi tabbatacce, hadisai, ya hau mumbari ya yi huɗu ba daga sallar asuba bai sauka ba sai da azhar. Daga azhar ya yi huɗu ba sai la'asar, ya yi al'asar, magariba, magariba, isha, isha, sai tafi gida. Sabai suka ce yau lafiya? Aka tambaye shi, ya ce inda nake ɗin nan na tsaya, sai da Allah ya zuƙo min duniya gaba ɗayanta, gabas da yamma, duk wani mutumin kirki sai da Allah ya gwada min shi a inda nake a tsaye, duk wani shaidani sai da Allah ya gwada min shi. Annabi ya dinga magana kaza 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 zai faru kaza kaza. In Allah ke mu gobe lafiya, farko zan gaya muku, za mu ci gaba yanzu. Sai da na Umar, Allah ya kara mara yadda, ya tura rundunar yaƙi sun tafi. Yana huɗuba a Madina, yana huɗuba a Madina, sai aka jina cewa aljabalu aljabalu ya sariya, wajen dutse, wajen dutse, ku yi wajen dutse, ku bi ta nan, ku bi ta nan baya. Sai da ya gama, sai amirul muminina, kana huɗu ba mun ji kana wasu magana. Sai ce eh, tawagar da muka tura ne na yaƙi, shine akwai alamar za a yi musu ƙofar rago, shine daga nan nake gaya musu cewa su yi guri kaza, su yi guri kaza, yanzu ma sun yi nasara. Yana Madina yana huɗu ba. Waɗannan 'yan bana bakwai ɗin ku rabu da su, duk abin da za su gaya muku burga ce. Kuma wallahi malaman magabata da suka wuce sun fi na yanzu. Yau mai muka sani mu? Kwamfuta ɗin rubutu yanzu, wannan littafi ne na rubuta shi, in da ne san shekara 30 ko 40 bai rubuta wannan ba. Sai na je gurin malam wani na samu hadisi, sai na je gurin malam wani na samo kaza, sai na je gurin malam wani na samo kaza, sai na je gurin malam wani na samo kaza. Shi ma da yaya? Yanzu sai ka zauna kan gari ya waye sai ka yi littafi. Buhari ka ɗauko a Buhari, ka ɗauko a Muslim, ka ɗauko a Turmuzi, ka ɗauko a Bin Maja, ka ɗauko a kaza, ka ɗauko a kaza, in ka haɗa kai ma ka zama malam. Yanzu da wanda ya tashi ya je kasuwar da Wanau a kafa, ya ɗauko hatsi ko dawa ko gero a kawo gida, Da wanda ya je kasuwar 'Yan Kaba kuma ya wuce kasuwar 'Yan Kaba, ya ɗauko tattasai da tumatiri ya yiwo gida, gari ya waye ya baza. Kuma ya tafi Ladin Makole, ya je ya shiga mota wajen su 10 a ciki, ya so kaya. Daga nan ya fita ya kama hanyar Kaduna, ko ya kama hanyar Zaria, ko ya kama hanyar Zamfara, ya je ya so wani kaya ya dawo, ya samu 100,000 da kyar. Ina murna. Da wanda ya je ofishin waliyin gwamnati ya rubuta wata ya takarda ya baka, ka fito aka siya miliyan 2. Ko ba a yi ne? Takarda aka siya miliyan 2. Da Allah jama'a, waye cikakken ɗan kasuwa? Wancan da ya wahala a kaba yake tafiya da wanau kasuwar 'Yan Kaba, Ladin Makole, ije ya dawo, motar fasinja su 10 suke shiga, ina takure da ƙyar ya samu 100,000 a cikin wata guda. Kai ka je gurin waliyin gwamnati ya rubuta, ya gunto takarda ya baka, wani kana fitowa wani ce wani da Allah a sai min takardar nan, ka sayar miliyan 2. Waye fi sanin darajar kuɗin? Wancan. Ai malaman da su suka fi sanin darajar karatu, ba na yanzu ba. A ina? Allah ya mana gafara. Fanzur, Allah ya ce dubi, kaifa kana aqibatu makarihim, ƙarshen makircin su, anna dammarnahum wa qaumuhum ajma'ina. Allah ce na halakar da mutanen Annabi Salihu gaba ɗaya. In kana son labarin su, me labarin?
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم
ya'lamun. Fatilka buyutuhum, Allah ya ce ga gidajensu nan, hawiyatan, ba kowa, Allah duk ya kashe su, duk sun mutu. Bima zalamu, saboda sun cuci kansu da ƙaryata Annabi Salihu. Inna fi zalika, cikin wannan labari da Allah ke badawa na Alƙur'ani, la'ayatan liqaumin ya'lamuna, aya ce ga mutane waɗanda suka san al'amuran da za su kyautata tsakaninsu da Allah, su wa'azantu. Da yawa yanzu wani ofishin yanzu in ka je an kori mai ofishin, ba kowa. Ko an masa ritaya ko ya yi ritaya da kansa, ya an gama, ba kowa kafin a naɗa wani kuma. Allah ke mana arziki duniya da lahira. Na'am.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا
yattaqun. Wa anjayna alladhina amanu, Allah ya ce mun tserar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma waɗanda suke jin tsoron Allah. To tsoron Allah ba fa a rawani yake ba, ko gemu, ko ɗagaggen wando. Idan mutum ya zo yana ce maka shi na Allah ne, shi na Allah ne, sauran mutane ba na Allah ba ne, to ga siffa guda kaza, ka dube shi tsaf, wannan siffar haka yake. Ba tara littattafai zai a nan bango ba wajen guda 1000. A'a, kalle shi, ku dinga ƙirga mun. Ko ya haramu alaihi akadhibu, malami ahlari ko an haramtawa mumini. To ka kira kanka Ahlus sunna, to kana ƙarya? Ka kira kanka sufi, kana ƙarya? Walgibatu, da yi da mutane, wannan mimatu nawa? Wal kibru, girman kai, wal ujubu, jiji da kai, wariya, da yin abu dan a gani ba dan Allah ba, wasu ma'atu, ji da jiyarwa, wal hasadu, hasada, wal buguru. Ta ana kirgawa. Warwaitul fadl ala gairi, kana ganin kai kafi kowa. Wal hamzu, wailul likulli humazatin Wal hamzu, irin abin nan wani. Wal lamzu wal abasu, da wasa, wa sukhriyatu wa zina wa nazar ila al ajnabiyyati. To yanzu ka tsaya a gaban matan aure ma, kai malamin su ne, kana koya musu karatu, dole sai ka yi da gaske, don kai ba masumi ba ne. Akwai abin da ya kamata za ka nuna musu da harshe. Yanzu ka tsaya gaban matan aure ka ce wannan karatu haka ke ha kai irin wannan kwatancen mace ya kamata ta nuna wa mata, ba namiji ba. An gane? Wa talazzazu bi kalamiha. To ya za a yi? A'a, ni dai ai ni ba ni na faɗa ba, mai ahalari ne. Kai ne kace kai mutumin kirki ne ko? To ai siffar muke nema, idan mun gama sai ka tashi kai mana addu'a. Wanda duk ya ƙetare wannan, da Allah mun gama tashi ya mana addu'a. Wa talazzazu bi kalamiha wa akal amwalin nasi bi ghairi dibin nafsi wa akalu bi shafa'a, ci da ceto ta aw bidini wa ta'khiru salati an awqatiha wa la yahillu lahu subatu fasikin. Kai ya isa haka. In dai akwai wanda ya isa a nan ahlus sunna, ka yadda mu mutanen banza ne, kai ne na kirki, to ka zo ka yi mana addu'a ka gama da waɗannan. Na gaya muku, ruɗa suna ruɗan mutane ne. Addini ne, addini jari, addini business, addini kamfani. Allah kiyaye mu. To karatun gaba, aya ta gaba, an dai sake dawowa maganar luwaɗi. Wancan da muka yi ban yi bayaninsa gaba ɗaya ba. Waluɗan idh qala liqaumihi, nan ma akwai cikakken bayani, kuma da bayanin alamomin alƙiyama, yadda manzala ya nuna cewa in lokacin ya zo mutane za su ci ɗanyar najasa da busasshiya don su bugu. Mun ga yara suna leƙawa suna sa kansu a cikin shadda don su bugu. Allah kiyaye mai kiyaye bayan mu. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka inganta zuri'ar mu. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kiyaye mana mutunci da imani da addini. Abubuwan da suke damun ƙasar nan, Allah ka mana maganin su. Allah ka amince mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka gyara halayenmu. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka. Zuri'armu Allah ya sa su gama lafiya. Iyayenmu Allah ya musu gafara. Yan uwa da suka rasu Allah ya gafarta musu. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Abinda muka yi kuskure cikin karatu Allah ka yafe mana. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan faɗin. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Istighfari 10, Allah ka yafe mana.
Allah sa tana aljanna. Allah sa ka gama lafiya. Allah kara ma arziki. Ubangiji Allah kara mu. Duk abin da kake nema gurin Allah, Allah sa ka.
Mai kuɗin mota. To gashi Kabiru. Li'ilafi da falaki da nasi. Amin. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من شر غاسق إذا وقب. ملك الناس، إله الناس. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka tsare mana ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Kawo Aba Halifa Alfanda zai addu'a.
Wannan makaranta tana roƙon Fatiha, Allah ya idda mana nufi.
Amin.
Allah ya biya mana buƙatunmu. Makarantar mahaifana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimaka musu. Wanda suke riƙe da makarantar, Allah ya faranta musu. Allah ya musu kyakkyawan sakamako na alhairi. Allah ya faranta musu don albarkar manzo Allah. In Halifa Alfindiki ya yi, a ba Malam Kabiru ya fara addu'a, sai Alfindiki ya cika. Jama'a, akwai wanda suka aiko a yi addu'a, in buƙata ce Allah ya biya, idan kuma rashin lafiya ne Allah ya ba da lafiyar, idan kuma rasuwa aka yi Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu. Akwai wani jika na da ya rasu ɗazun nan, ɗan Habu Ibrahim, tunda ɗan yata ne, yata ce ta haife shi. To Allah ya ji kan yaron, Allah ya masa gafara, yan uwan Allah ya musu albarka saboda albarka annabi. Mai girma walin Daura, mai girma walin Ringin, Allah ka ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma kabarin su. Alhaji dan Alhaji Namadi Namadi ne, to yaushe shi kuma? Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sada shi da rahama. Shi ma Alhaji Namadin nan yake zama bayan mu, shi ma Allah ya karɓe shi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma kabarin su. Makaranta musu Fatiha.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Tsofaffin 'yan makaranta, tsofaffin 'yan makaranta, yi musu addu'a. Yaru Gambo, Abdulazizi, Yaro Fari, mata na Abba, Umar na Abba, Adu Ɗan Dawaki, Rabi'u Goga, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Akwai Bakwai Nusa, akwai ku tuna mani, Allah sarki, ashe ka tuna Sani Banyanawa, Allah ya jikan Sani Banyo, Bakwai Nusa, Allah ya masa gafara. Mai tagwayen gida Malam, Allah ya gafarta musu. Malam Lawal Kalar Rawi, Allah ya gafarta musu, Allah ya jikan su da rahama, Allah ya kira rahama cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu don albarka annabi Muhammadu. Mu karanta musu Fatiha da Salatul Fatihi. Na faɗa a ɗan dole ko? Eh, ai akwai ɗan nasa ma da ya shi ma Gazali, shi ma ya rasu, Allah ji kansu ya musu gafara. Baba Manu Inuwa Kari, Allah ya gafarta musu. Aminu Hamidu, Allah ya yafe musu. Alhaji Musa Bauchi da Gari suna duk suna da yawa, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu don alfarma annabi Muhammad. Fatiha, Salatul Fatihi. Shehu Rabi'u da Halifa Ishaq Rabi'u, Allah ya yafe musu, Allah ya rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu, Allah ya sa aljanna makomarsu da dukkaninmu gaba ɗaya. Malam Kabiru ya mana addu'a, Halifa Alfin da ke cika. Bismillah.
Qul huwallahu uku duk waɗanda aka ambata ɗin nan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin, amin.
إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Halifa Alfin da ke mana cika mana.
Da abin da aka roƙa Allah ya amsa. Malam, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya inganta lafiya, baya Allah ya musu albarka, magabata Allah ya gafarta musu. Yadda yake wayannan magabata addu'a, shi ma nasu Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada rahama gare su. Huwa Allahu uku. Na abubuwa da muke ji kamar kar a daina ana yi, Allah ya amfane mu da su, Allah ka amfane mu da su dan albarkar da biyar rahmat. Wannan makaranta kamar yadda malai faɗa ana da bukatu a kai, Allah ya biya dan albarkar manzon Allah, dan albarkar wannan wata mai albarka. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara haɓaka ta. Duk makarantun na malam Allah ya sanya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha kafa ɗaya.
Akwai Malam Muhammadu Kani, akwai malaminmu, malamin dare na gabari, a sa su a cikin addu'a.
Allah ya jaddada rahama gare su.
Amin.
Allah ya gafarta musu bayan su, Allah ya riko da hannunsa dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu uku. Salati 10 ga annabi. Allahu sallallahu. Inda Ubangiji yake wa rahama, yake wa gafara, yake yantawa daga azabar wuta a wannan wata mai albarka, Allah ka sanya ma ciki, Allah ya sanya magabatan ma ciki, Allah ya biya bukatu. Hali da ake ciki na wannan ƙasa ta mu, Allah ya mana magani, Allah ya mana maganin al'amuran, Allah ya ƙara kwantar da hankulan mu, susan arewacin nan namu, Allah ya ƙara kwantar da hankulan mu. Hali da ake ciki na matsi, Allah ya kawo musulmi sauƙi, Allah ka laddafa. Allah bi rahmatika ummana.
Amin.
وقنا شر ما أهمنا.
آمين.
وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا.
آمين.
وأنت راض عنا، يغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. الله يبارك الخير. يوم.